Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Hausawa na cewa wanda ya sare tushen itace ba zai taɓa samun inuwa ba. Wani matashi ake zargi da hallaka kakanninsa ta hanyar caka musu wuƙa a unguwar Ƙofar Dawanau bayan samun sa'insa da su akan abinci. Lauyoyin matashin nan da ake zarginsa da ɓatanci ga fiyayyen halitta sun sake garzaya a kotun ƙoli bayan yanke masa hukunci a kotun baya, amma kotu ta ce sun yi kuskuren shigar da ƙarar. Masana a fannin halayyar ɗan adam sun ce daga cikin abin da ke sa matasa kisan ba gaira ba dalili akwai tunani mara tushe daga ƙwaƙwalwa na ganin wane da wane ba su isa ba ko kuma wane da wane suna samun hannu a rayuwa. Ƙungiyar ƙwararru masu samar da magunguna sun ce an samu raguwar jabun magunguna bayan mayar da 'yan magani zuwa kasuwar Ɗangoro. Kuma yanzu ba a samun hada-hadar miyagun ƙwayoyi tun bayan bijiro da wannan gyara. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai duba ne akan yadda shaye-shayen miyagun ƙwayoyi yake ƙara ƙamari a tsakanin al'umma, musamman matasa. Inda wannan ta'ada ke sanya su yin abubuwa da dama wanda hankali ba zai ɗauka ba. Kuma su kansu ma wani lokacin idan sun dawo daidai sai kaga suna da na sanin aikata wannan laifi. Shi yasa a koda yaushe mahukunta ke haɗa taruka da zai ja hankalin matasa akan illar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Dr. Idris Salisu Rogo masanin halayyar ɗan adam ne da ke Jami'ar Bayero a nan Kano. Ya ce kaɗan daga cikin abubuwan da ke sanya matasa suna irin wannan kisa na ba gaira ba dalili akwai matsala daga ƙwaƙwalwa da kuma rayuwa na zamantakewa da mutum zai rinka tunanin kamar wane da wane su suka sa mai hannu ko suke takure shi, kawai sai ya ji ba su da amfani.
Akwai matsaloli na ƙwaƙwalwa, akwai kuma matsaloli na rayuwa da kuma zamantakewa. Akwai wani abu da ake kira paranoid personality disorder. Wannan cuta ce ta ƙwaƙwalwa da take sa ɗan adam ya dinga alaƙanta matsalolin shi da wasu sun sa mai hannu, ko kuma ya ji cewa shi bai yarda da kowa ba, ya ji cewa duk halin da ya shiga su wane ne suka sa shi. Duk mutumin da yake da irin wannan cuta zai dinga jin haushin kowa, zai ji kawai da ya ga kowa ya ji ya tsani kowa. Akwai wani abu da ake kira schizophrenia. Wannan schizophrenia kuma zai iya zamantowa ko hatsarin mota ko shaye-shaye zai iya jefa mutum. Mutum ya dinga gane-gane, zai dinga ganin mutum ga mutum dai zai gani shi sai ya gan shi kamar dabba. Nan ma ƙwaƙwalwar ta rikice.
Dr. Rogo ya kuma ƙara da bawa iyaye shawara akan su rinka kai 'ya'yansu ana duba su tun kafin abin ma ya ta'azzara.
Duk inda aka ga akwai matsala ko an ga wata ɗabi'a da ba a gane mata ba, a ɗauke shi a kai shi gurin psychiatrist su duba shi su ga ba matsala ce ta ƙwaƙwalwa ba. Idan matsala ce ta ƙwaƙwalwa a bashi magani. Abu na gaba, iyaye su yi ƙoƙari su tarbiyyantar da 'ya'yansu. Kai zaka koya ɗanka sanka, kai zaka koya ɗanka ƙaunarka, kai zaka koya ɗanka jin ƙanka. Idan baka koya mishi ba, kamar yadda John Locke ya ce ɗan adam yana zuwa duniya ne tabula rasa, wato zai zo ne allo ne wanda ba rubutu a jiki. Duk irin rubutun da ka rubuta a allon, to idan yaron ya taso shi ma wannan karatun da ka rubuta mishi a ƙwaƙwalwarsa zai biya.
To rigakafi dai aka ce ya fi magani. Duka dai akan irin waɗannan halayyan aka samu wani matashi da ake zargi da hallaka kakanninsa ta hanyar caka musu wuƙa a unguwar Ƙofar Dawanau bayan samun sa'insa da su akan abinci. Lamarin dai ya faru da safiyar yau inda ake zargin matashin mai suna Mutawakkil da aka fi sani da Tony ya yi amfani da wata wuƙa ya sassoka musu da kuma ya yi ƙoƙarin guduwa ta hanyar haurawa wani gida. Al'ummar unguwan sun yi ƙoƙarin kama shi sai dai ba su samu dama ba, wanda daga bisani suka gayyato jami'an Hisba, inda su kuma suka shaida wa 'yan sandan Dala da suka samu nasarar cafke shi. Wani aboki ga wanda ya wannan aika-aika mai suna Saifullahi Dawanau ya yi mana ƙarin haske kan yadda lamarin ya faru.
Da dai tare muke da su dai haka a cikin unguwa, a kusan dai ma in ce abokinmu ne, kuma haka dai ya ɗan samu matsala haka. Wallahi sunan shi Mutawakilu Tony ake ce mai. Shi yanzu ma'aikata sun kama shi, dan da ƙyar ma aka kama shi, ya haura saman wani babban gida haka. Yana yawan cewa ma sai ya kashe su. Wallahi ya sha faɗa irin wannan, yana yawan cewa sai ya kashe su. To ka san su shi jikansu ne, kuma ita tana son shi, Kuma an rasa yadda za a ɗauke shi ma daga gidan, ko ya an tafi da shi an kai shi wajen iyayensa, sai an dawo da shi. Fatan mu dai kawai shi ma a mai hukunci daidai da abin da ya aikata musu.
Su ma wasu 'yan unguwan sun yi wa wakilin Aminu Abdu Baka Noma ƙarin bayani kan lamarin.
Ina zaune a gida ni dai an kira ni a waya ake gaya mun, tun da dai ɗan gidan dai abokina ne su. Sai na ji an ce wai jikan gidan ya ɗau wuƙa ya caccakawa ta matar gidan da mai gidan, ma'ana kakanninsa kenan. To daga baya matasa da aka biyo shi sai ya gudu kai ya shigo wannan gidajen maƙotan namu. Ito gaskiya yaron yana ɗan da kamar matsalar ƙwaƙwalwa sanadiyar shaye-shaye. Wannan nake tunanin ya affecting ɗin shi har ya aikata wannan mummunan aika-aika.
Eh, muna zaune da ni da kawu a zaune, kawai sun biyo shi jama'a ta can baya, sai ya taho da gudu, yana tawa sai ya zara makami. Mun je mu rufe gidanmu, sai ya zara makami ya zare shi kenan, mu kuma sai ya rufo gidan da ya sa jabulau.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano. Ya ce yanzu haka yaron yana hannunsu kuma suna faɗaɗa bincike akan wannan lamari. To Hausawa dai na cewa wanda ya sare tushen itace ba zai taɓa samun inuwa ba. Allah ya samu dace. Da wannan ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci domin karɓar saƙonnin talla. Alabashi idan muka dawo shirin zai ɗora. To barkanmu da dawowa. Lauyoyin matashin nan da ake zarginsa da ɓatanci ga fiyayyen halitta sun sake garzaya a kotun koli bayan yanke masa hukunci a kotunan baya, amma kotun ta ce sun yi kuskuren shigar da ƙara. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana tafa da ci gaban labarin.
Tun a shekara ta 2021 aka gurfanar da Sharif Yahaya Aminu bisa ƙunshin tuhumar ɓatanci, tuhumar da yake musantawa, amma kotun ta same shi da laifin ta kuma yanke masa hukuncin kisa. Daga bisani lauyansa suka ɗaukaka ƙara har zuwa kotun koli. A zaman kotun na yau, lauyan gwamnati da kuma lauyan da ke kare shi sun shigar da bayanansu, amma lauyan gwamnati ƙarƙashin jagorancin barista Lamido Abba Soron Ɗinki suka yi suka dangane da yadda lauyan wanda aka yi ƙara suka shigar da ƙararsu ba bisa ƙa'ida ba, kan yasa kotu ta ɗage zaman zuwa sati 2 domin su gyara yanayin shigar da ƙarar tasu. A wani labarin kuma, daga babbar kotun shari'a musulunci da ke fagen alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nasir Ahmad Muhammad aka gurfanar da wata budurwa, wato Sumayya Ya'u, bisa ƙunshi tuhume-tuhumen ta da hankalin jama'a da gwada ƙarfi da kuma barna. Lawan gwamnati mai gabatar da ƙara barista Aminu Ibrahim ya gabatar da ita, inda jami'in kotu Aliyu Aminu Fage ya karanto mata, kuma nan take ta amsa laifinta. Kotu kuma ta kafa mata shirin kirare ta kuma sanya ta a hannun beli zuwa ranar 2 ga watan 10 na wannan shekarar domin yi mata hukunci. An dai samu Sumayya tare da wasu matasa wanda sun gudu suka lakaɗa Fatima Hassan ɗan Dinshi duka kuma suka ƙwace mata wayarta ta hannu ta naira 120,000, kuma Sumayyan ta yayyaga mata riga sakamakon samun wani saɓani da ke tsakaninsu.
Na gaida babana. A yayin da ake bikin ranar ƙwararru a fannin samar da magunguna ta duniya a yau, masana da hukumomi a nan Kano sun ce an samu raguwar shigowa da jabun magunguna da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a faɗin jihar sakamakon tashin kasuwar magunguna daga kasuwar magani ta Sabon Gari zuwa kasuwar Ɗangauro. A zantawar wakilin Nura Bello da shugaban ƙwararru masu samar da magunguna ta Kano, Dr. Murtala Isa Umar, ya ce yawaitar jabun magunguna na ɗaya daga cikin dalilan da suke kawo cikas wajen samun waraka daga cututtuka, kuma yanzu ba a samun hada-hadar miyagun ƙwayoyi tun bayan bijiro da wannan gyara.
Kamar yadda na gaya, iya shekara ɗaya mun kama magani na biliyan 1.300, wanda da ana wancan kasuwan ba za ma a san da su ba. So yanzu kuma wannan ya nuna cewa saboda test ake yin an kama magani yanzu wurin. Saboda haka yanzu waɗanda suke wannan barnar da yawa an ce sun canja hanya sun koma wani garin saboda sun san ana yin wannan test ɗin, to sun daina wannan. Sannan kuma masu shan ƙwayoyi yanzu inda suke zuwa samu a kasuwa da ake ɓoyewa a katan ɗin su Indomi su waye, yanzu kaga ba zai tunda nan ba kasuwa ba ce. Dama dalilin saboda can kasuwa ce zaka iya sa a katan ɗin spaghetti ka shiga ba a san magani ba ne. To yanzu wannan duk ya kauce. So amma dai yadda ka faɗa ɗin, akwai ɗan ragowar abubuwan da muke son mu ƙara tabbatarwa da zai ƙara tabbatar da wurin ya zama full capacity na abin da ya dace. Wanda a hankali kuma wannan Allah ya yarda za a iya tabbatar da su.
To Allah ya ci gaba da kawo mana irin wannan gyara. Su kuwa wasu bayan Allah shigowa suka yi da ƙorafi akan asibitin da ke garin Rano, inda suka ce tun bayan da suka je gyaran solan asibitin ne da ya samu matsala, sai suka tara an sace ma kayan solar, wanda hakan ya ja hankalinsu akan binciken wai meye ma yake faruwa, tunda dama ana ta samun ƙorafi cewa ana ta 'yan sace-sace. Wakilin AA Rano da Salbas da Raƙibu da ya zo da yawunsu bisa wakilci shine ya bayyana hakan, inda ya ƙara da cewa abubuwa sama da guda 500 aka sace bayan zurfafa bincike.
To.
To mun je domin gyara sola ta asibitin Rano, sai muka tarar an sace ko kuma ce an ɗauke wasu gurare da kayayyakin da muka sa na sola. To wannan sai ya ja hankalinmu, muka ce to me yake faruwa? Mun zo gyara kuma mun gaba kaya. A daidai lokacin kuma ƙorafe-ƙorafe da ciki da wajen asibiti yana yawa cewa ana yawan sace-sace. To da Raƙibu da ita kanta AA na Foundation da Salvas Foundation sai suka zauna suka yi meeting. Muka bincika, a ƙarshe dai sai muka gano an yi missing item wajen kimanin 500 da wani abu. Sai muka koka wa gwamnati, to sai muka ce bari mu zo mu yi wa gwamna godiya da waɗannan shugabanni domin an ɗau hanya. Kuma mu sanar da su cewa mun yi bincike, akwai wasu kayayyaki da suka ɓata. Girma gwamna ibada umarni a faɗaɗa bincike domin a gano inda kayan nan suke.
To da fatan ƙorafin ya isa kunnuwan waɗanda ya kamata su ji kuma su yi aiki da shi, kuma su yi abin da ya dace. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar wata baiwar Allah da ke fama da lalurar ƙwaƙwalwa. Tana neman kuɗi ₦25,000 da za ta sayi magani, da fatan za a taimaka mata. Haka kuma mun samu takardar neman taimakon wani bawan Allah da ya shigo da takarda yana neman wa matarsa taimako. Tana fama da lalura na cutar ƙiba da kuma hawan jini ga olsa da ciwon ciki da kuma ciwon kai wanda yake damunta sosai. Likitoci a asibiti sun nemi ₦8 miliyan. Gashi kuma ya ce ba shi da shi, ba shi da yanda zai, da fatan jama'a za a haɗa a taimaka mai baki ɗaya. Duka-duka kuma da aka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukan abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Nasiru Salisu Zango, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.